Na saki matata wadda na sani, ban san wanda zan aura ba, ba garan dawo da ita ba. To ya baka dama ka dawo da ita, an sake na biyu ya baka dama, na uku sai ya sa ka abin da baka so. Don namiji baya son wani namiji ya kwanta da matarsa. To sai wani namiji ya kwanta da matar tukunna, kamar da ita ba shika uku. Sai namu yake to wannan dama da Allah ya ba su kai watsi da ita, nan gaba idan mutum ya saki matarsa shika uku da baki ɗaya mun zartar masa, sahabbai kuma sun yarda. Kuma annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin min ba'di, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnan khalifofi na bayana. To Umaru shine khalifa na biyu. Saboda haka wannan shedancin ya taso daga Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah ya ce saki rashin kunya yayi, ya ce saki kaulan ne wa fi'lan, ya ce faɗa da baki ne da aikatawa, amma faɗa da baki kurun ba saki ba ne, sai ka aikata. Yayi misali ya ce yanzu an ce idan mutum ya sallace subhanallah subhanallah 33, walhamdulillah walhamdulillah 33, wallahu akbar wallahu akbar 33. Yace to in ka yi sallan kace subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, yayi? Sai mutane suka ce ai bai yi ba. To saboda mai don bai aikata ba, ya faɗa ne kurun. Saboda haka wanda ya ce na sake ki uku, ai magana ne bai aikata ba. To mu duk wanda zai wa Sayyidina Umaru rashin kunya cikin addini ba ma bin hanyarsa.
Na'am, akramakallahu. Na'am, tambaya ta gaba. Mai tambaya na cewa a cikin sharafin tarikan Tijjaniya an ce mutum idan aka bashi ba su ya ziyarci wani wanda ba wani wali ko kuma wani mukaddami wanda ba cikin tarikan Tijjaniya ba.
Na?
A sharafin tarikan Tijjaniya an ce ba ziyartar wani wali ko wani mukaddami wanda ba cikin tarikan Tijjaniya ba. Sai wani malami na cewa wai za ya ziyartar kowane mukaddami ko kuma kowane wali. Shi ya magana yake?
A'a, ita ɗariƙar nan kam ta wane ne ne? Waye shugabanta? To Shehu Tijjani ai shi ne mai ɗariƙa, shi ake jin maganarsa ba maganar wani ba akan ɗariƙarsa. Wani yayi magana akan ɗariƙarsa shi can ko ɗariƙar wani. Amma ta Shehu Tijjani ya barwa Shehu Tijjani. Shin jama'a, ziyaran waliyi wajibi ne? Ina tambaya ku, mutum har ya mutu bai taɓa ziyaran waliyi ba, amma musulmi ne yana aikata Islama. Sai me? Ziyaran wali wajibi ne? To da wajibi ne, Shehu Tijjani ai ba zai hana wajibi ba. A ziyaran wali wato aƙida ce ta zuciya, ka je gaban wali ko yana da rai ko ya mutu, ka ce Allah ina neman albarkan wannan bawa naka, kai mini gafara ka sa ni cikin cetonsa a lahira. To wannan shine ziyara, ko ka faɗa da bakinka ko da halinka, shine ziyara. To su kuma waliyai suna da kishi tun da yake su mazaje ne. Yanzu a cikin mu nan, ɗayan mu ya je tafiya ya dawo da daddare, ya tadda ƙofar ɗakinsa a rufe, ina matar? Ai ta tafi unguwa. Kai ta jira, kai ta jira, makulli na hannunta, bata dawo ba sai can dare. Wance ina kika je? To wallahi wani babban bako ne, malami, bawan Allah, yana wa'azi, muka ji labari, ni ma na je na halarci wa'azinsa. Da ya gama wa'azin ya ce yana so ya yi alwala, amma baya alwala da ruwan sanyi, sai na nemo abun dumama ruwa, na dumama masa ruwan alwala, shi yasa na daɗe haka. Za ka yarda? Ha? Wai a cikin kuwa ne zai yarda? Eh? Babban malami fa, mutumin kirki mai daraja, ta je wa'azin ne ba kyau? Ta je wurin bakon ne, babban bakon ne malami, ta ji wa'azin ne ba kyau? Ta dumama masa ruwa yi alwalan ne ba kyau? Amma kun yarda yi haka? A to kuma ku yarda ba da Shehu Tijjani?
Na'am, mai tambaya na cewa wasu suna cewa wai da tarikan Tijjaniya, wai yan tarikan Tijjaniya da yan Shi'a wai duk abu ɗaya ne, ana neman karin bayani
A'a, ai yan Tijjaniya sunansu yan Tijjaniya. Shugabansu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yan Shi'a kuma sunansu yan Shi'a. Shugabansu na kusa-kusan nan Ayatullahi Khomeini. To me ya haɗa? Su dai musulmi ne, mu ma musulmi ne, suna da mazhabansu, mazhabansu ana kiranta mazhabar Shi'a, ba mazhabar Ahlus Sunna ba.
Mu ko mazhaban mu ta Malikiya ne, waɗansu ƴan Tijjaniyan Shafi'iyya suke, waɗansu ƴan Tijjaniyan Hanafiya suke, waɗansu ƴan Tijjaniyan Hanbaliya suke, da yake muna da yawa a duniya. Amma ɗariƙar mu sunanta ɗariƙar Shehu Tijjani. Su ainihin Shi'a ana tuhumar su da ƙin wasu sahabbai, yadda ake faɗa cikin sahabban ma har da Abubakar da Umaru, har da matan manzon Allah Aisha da Hafsa, ana tuhumar su da wannan, shi yasa aka ce sun zama daban ta wannan fanni. Amma musulmi ne ƴan uwa, sai dai gulatu.
Na'am, akramakallahu. Wai mutum ne ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, yana wazifa, yana komai, amma kuma yana shan taba.
Kuma dukkan sahabban manzon Allah, dukkan sahabban manzon Allah a wurin mu Ahlus sunna, dukkan su adilai ne, mutanen kirki ne. In sun aikata wasu abubuwan da ba su dace ba ma can tsakaninsu da junansu, inda zakaru suka yi ta kokuwa kan gidan sama suka faɗo, da kwai kuma ya gangaro daga can ya faɗo, wane ne zai tafi lafiya?
Zakara.
Eh? Zakara ka aita kakkaɗe fuka-fukin sa zai tafi ko? Kwai fa ba ya fashe ba? Saboda haka ba mu da baki cikin abubuwan da suka afku tsakanin sahabbai. Kuma ko menene Allah ya ce ya musu gafara, ya yarda su, kai meye naka? Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabi'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ce ya yarda da su, na farkon, na tsakiyan, na ƙarshe, kai har wanda suka bi hanyar su, Allah ya yarda da su yadda suka yarda da shi. To kai me naka a ciki? Yanzu ko yaron ka ka tura ƙato kan wani mutum wanda kake bin sa bashi ya ƙi biyan ka, kai kai ya ƙi biyan ka, sai ka tura ƙaton yaron ka, ka je wajen wani yau, ko da girma ko da arziki ko ba girma ba arziki, karɓo min kuɗi na kaza. Sai ka tura shi je, ba girma ba arziki din, hanya arziki bai samu ba, sai ya zama ya faɗa kokuwa da shi. Dole yau sai na karɓi kuɗin mai gida, dole yau sai na karɓi kuɗin mai gida. Kuna kokuwa kenan, sai mai kuɗin ya fito ya same kuna kokuwa, kai ku dakata, me ake yi ne? Mai gida, da kace in karɓi kuɗinka ko da girma da arziki ko ba girma ba arziki, to da girma da arzikin ya ƙi bayarwa, saboda haka muka shiga aikin ba girma ba arziki. Oho, wannan kuɗin da na gaya maka, eh, ai na riga na yafe masa. To kai me kokuwanka? Kokuwanka bata ƙare ba? To in dai kana kishin addini ne, sahabbai sun yi abin da ba shi da kyau, Allah ce ya yafe musu, ya yarda da su, me naka kuma? Su sahabbai iyayenmu ne a cikin addini. Ta hannunsu muka samu wannan Alƙur'ani, ta hannunsu muka samu wannan sunna, ta hannunsu muka samu dukkan addini. Su sahabbai, Allah saka musu da alheri. Saboda haka su adilai ne a wurinmu, tunda iyayenmu ne. Yanzu kana da hankali, ka shiga gida ka tadda uwarka da ubanka suna faɗa, zani ya faɗi sai sakuto, mai gidan kuma kekketa masa riga, baki da imani, baki da imani, kashe ki zan yi, baki da imani, ka kashe ni, kai baka da imani, ka kashe ni din man, ai baka da imani. Ana haka sai ka shigo, sai maza maza ka cire uwarka hannun ubanka, ka kai ta ƙofar ɗaki, da Allah, Allah yake zauna nan, ka ku riƙa yin haka, wannan abun kunya ne gare mu, to Allah zauna nan, to Allah. Sai ka koma jin baban yana huci, banni da banni shedaniya, tana girma tana bari dan, to Allah baba kai haƙuri, wannan abun kunya ne wajen, to Allah kai haƙuri. Shi ma ka ba shi haƙuri, kai shi wajen ɗakin sa, suka zauna, kowanne ya huce. Sai ka fito ƙofar gida, ce kai, yau ba don na ba don da ni ba da an yi abun kunya gidanmu, na samu uwata da ubana suna kokuwa suna faɗa. Kana da hankali kuwa? Abin da ya faru tsakanin sahabbai, dole mu kame bakinmu, abun ya fi ƙarfinmu, kuma Allah ma ya ce ya yafe musu, ya yarda da su, to me na mutane? To sai waye?
Na akramakallahu. Mai tambaya na gaba yana cewa Nana Hadija radiyallahu ta'ala anha, wai bayan ta auri Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamin ta aure shi tana da ta haihu da miji da na farko ne?
Ta haihu. Ta da 'ya'ya, kawunan su Hassan da Hussein, su Hindu ibn Abi Hala.
In akwai mai tambaya kamin duba.
To, sai waye? Sai waye? Aha.
Idan mace ta haihu.
To.
Za a lissafa bukatun ta ne tun daga sanda ta fara ganin alamar haihuwa ko daga ranar
da ta haihu? Ranar da ta haihu ta In abun ya kai ta ga barin sallah kamun ta aihu, tun daga lokacin za a lissafa. In ko bai kai ta ga barin sallah ba har ta aihu, da lokacin da ta aihu ne za a lissafa. Aha.
Akwai abokina tura shi aiki wata ƙasa.
Eh.
To garin da yake uku ne kawai.
Eh.
A kuma wani gari da ke kusa da su, ko ba dai kusa ba, zai kamar daga nan zuwa Jos.
Aha.
Kuma akwai mutum kuma musulmi.
To.
Shi ne suke haɗuwa sai su sallar Juma'a.
To na Jos, wai na Jos din ne za su zo wurin inda na Jos din guda huɗu su ne za su zo garin da ukun suke?
Eh, sukan yi canji ne, wannan wani sa'in su zo, wannan kuma sai su juya su je.
To ai sun wajabta kansu abin da bai zo wajibi gare su ba. Wannan mutane huɗu su yi ta kamsu salawatin su, wannan mutane uku su yi ta kamsu salawatin su.
Alhamdulillah. To ana ga wata tambaya ta biyu.
Eh.
Kan maganar sallar ƙasar.
To.
A cikin birni ne guda ɗaya.
Eh.
Ba daji ba kogi.
Eh.
Cikin gari guda ɗaya ne, yayi daga nan zuwa Kano.
Eh, garin.
Garin. Eh. Ya yi duka, ko ta ina ka fita, an riga an gina shi.
Eh.
Mutum yana iya yin sallar ƙasar ko ba zai iya?
In ka tafi ka bar anguwarku da anguwar da take kusa da anguwarku, daga nan za ka soma lissafawa, in ya kai mil 48 inda za ka, to sai ka kama ƙasaru ko a cikin garin ne.
Ƙara lafiya.
Amma sai ka bar anguwarku, ka bar anguwar da take kusa da anguwarku.
Akramakallahu. Mai tambaya ta gaba yana cewa mutum ne ya karɓi tarikan Tijjaniya fiye da shekara 12, amma suna ne wai ya karɓi tarika.
To.
Baya wazifa, baya zikirin juma'a, baya lazimi. Yana tambaya.
Wai wannan mai tambaya, wai wani ne ya karɓi dariƙa shekara da shekaru, amma tun da ya karɓa baya lazimi, baya wazifa, baya zikirin juma'a, wannan ba ɗan dariƙar Tijjaniya ba ne.
Akramakallahu. Tambaya ta gaba. Wai mutane ne su bakwai a inda suke, shin za su kafa juma'a?
Ha? A'a, mutum bakwai ba za su yi juma'a ba, aƙalla sai sun kai mutum 12 mazauna gari, wanda dukkan juma'a ta kama su. Bismillah. Bismillah.
Ga wani can na tambaya. Don Allah ku saurara.
To.
Saurara.
Me matsayin musulmin da ya sayi motan kaya wadda sai an sa mata giya?
Na?
Musulmi ne ya sayi mota ta ɗaukar kaya, kuma sai an sa giya mota take aiki.
A bakinsa ko a bakinta?
A bakin mota.
A to ina ruwanka? Tana sallah ne balle giya za ta haukata ta ta daina sallah?
Cewa wani ne Mahaifinsa ya rasu.
Na? To.
Da ya rasu.